Ana so in ka samu a kuɗin, kar ka cinye kai kaɗai. Ka fitar da wani abu, ka yi wani aikin alkhairi da shi. Da izinin Allah kuɗin nan ba zai ƙare ba. Kan kuɗin ne ya ƙare za ka dinga samun wasu. Amma ka waru wani kaso. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna tafa da sirri na musamman. Sirri na musamman ƙwarai da gaske wajen samun kuɗi, samun buɗi. Wannan sirrin in ka yi za ka samu kuɗi wallahi. Shi ne kawai magana. Wallahi za ka samu kuɗi. Eh, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sirri ne wanda ya haɗa abubuwa. Kwana 7 ne. Idan da ne ma kafin al'amura su lalace mana, saɓo ya mana yawa. Idan da ne kai wannan aikin irin lokacin da ake da tsoron Allah, ban ce yanzu ba tsoron Allah ba, amma dai ba kamar na da ba. Yanzu laifuka sun mana yawa, ko kana so ko baka so laifi zai biyo ka har ɗakinka. Da kuwa magabata idan suka kulle, in suna tsoron yin laifi sai su kulle kansu su ƙi fita. To amma yanzu ko kana gida kana zaune, laifi yana biyo ka har inda kake. To da haka shi yasa ijaba ta ɗan yi ƙaurin, ta ɗan yi ƙaura, sai an yi da gaske. Abin da da za ka karanta ƙafa 3 buƙata ta biya, yanzu sai ka yi shi 3,000 sannan ka ga buƙata ta biya. Sai ka maimaita 3,000. Allah da abin da ku duba zikirai na sunna, addu'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa, za ka ga 3 ne, 7, 3, 7. Da wahala ka ga wani zikiri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da a lokacinsa wanda ya haura 100. Kuma sahabbai da sun yi ukun nan ko sun yi bakwan nan ko abin da aka faɗa sai ka ga ya tabbata. To yanzu wani da aka ba da 100 a wancan lokacin, yanzu sai ka yi shi 100,000 kafin ka ga abin da suka gani. Ba za ma ka ga irin abin da suka gani ɗin ba, kafin ka ɗan ga abin da za ka ɗan gani. Ina fata mutane suna gane hikimar da yasa ce ka ja abu dubu kaza dubu kaza. Zamani ne ya lalace. Eh, zamani ne ya lalace, ba wai shi zamanin ba, 'yan zamanin nake nufi. Eh, to sai dai fatan neman yafiya da neman gafara gurin Allah, da kuma ya dube mu da idan rahama da idan luɗufi. Yawwa, a sanya laifukan mu su zamo laifukan masoya. Yawwa, in kana son mutum ya laifi sai ka ga sai ka ƙyale shi baka gani ba. To Allah ya mana haka. To wannan aiki yan uwa za a samu kuɗi in an yi shi. A sallah ce ake yin ta raka'a 2 bayan sallan isha. Raka'a 2 bayan sallan isha. Kafin ƙarasa aikin da na baku ran nan na amman yujibul mudarra idza du'a wa yakshifu su'a, na yi shi wallahi na ga ijabarsa. Dama na ce muku sati a cikin sati, wallahi ni da na yi yau gobe na fara ganin ijabarsa wallahi al'azim. Kuma har yau ban yi sati da yi ba ina ta ganin ijabarsa. Saboda haka wanda bai daure ya je ya duba aikin nan da muka ce kafin sati, ina ga ba mu sati da ba da shi ba. To bayan sallan isha za ka yi nafila raka'a 2. Bayan fatiha za ka karanta qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ƙafa 100. Ƙafa 100. Sai ka tafi ruku'u kai raka'a. In ka ɗago raka'a ta biyu bayan fatiha sai ka karanta wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ita ma sai karanta ƙafa 100, 100 kenan. To sai kai nafila, kai raka'a nan, raka'a ta biyu ka salame, raka'a biyu kenan bayan fatiha waɗannan ayoyi guda biyu ƙafa 100. Ma'ana bayan fatiha a raka'a farko qulillahumma zuwa inda na tsaya ƙafa 100, a raka'a ta biyu bayan fatiha wa inda mafatihul ghaibi zuwa ƙarshen aya ƙafa 100.
To bayan ka salame, sai ka zauna ka karanta idza waƙa ƙafa 40 a zama ɗaya. Idza waƙa ƙafa 40. To wannan aikin za ka yi shi kwana 7 a jere. Kwana 7 a jere. To wallahi in da ne lokacin da zamani yake lafiya lau, wallahi kuɗi za ka ga an kama. Wallahi har gida za a zo a kama kuɗin. To amma yanzu ma sai a buga. Yanzu ma wallahi in kai za ka samu kuɗi. Wallahi za ka samu kuɗi. In ka samu ƙarfin ijabar, sai a zo har gidan a kama kuɗin. Allah shi ya san kuma wa zai jefawa a ransa cewar ya zo ya yi wa wani alheri, ya zo ya yi maka alheri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da ijaba. Idan kuɗin suka zo aka baka, kai ka san na idza waƙa ɗin ne, na wannan aikin ne. Saboda ai kai in kai aiki, in ka samu ijabarsa, kai ka san me kai ka samu. To a ƙa'ida ana so in ka samu a kuɗin, kar ka cinye kai kaɗai. Ka fitar da wani abu, kai wani aikin alkhairi da shi. Da izinin Allah kuɗin nan ba zai ƙare ba. Kan kuɗin nan ya ƙare za ka dinga samun wasu. Amma ka waru wani kaso mai nauyi ka bayar, kai ma in an baka. An lura? Allah ya datar da mu. Assalam.